Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Ci gaba Tafisu ta yi da faɗin, sannan kuma ya mai girma mai shari'a, wannan hoton da aka haɗa ban yarda da shi ba. Alƙali ya ce, menene dalilin ki, barista Tafisu? Ita ma ta ce, dalili na shine yanzu zamani ne wanda muka samu ci gaba akan samun manya-manyan na'urori da danginsu da suke iya haɗa komai a guri ɗaya. A misali kamar haka, ya mai shari'a. Ta yi maganar gami da buɗe jakarta, ta zaro kwamfuta ɗinta, ta yi zooming nata, sannan ta juyo fuskar kwamfuta ɗin yadda kowa zai gane me take yi a cikinta. Cikin nutsuwa ta fara haɗa wasu hotuna guda biyu na zaki da barewa, wanda da suna guri daban-daban ne, amma da yake ta san kan magic plan ɗin nata, wanda daman sautare ko a gida tana yin irin su don nishaɗi, sai gashi nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa su guri ɗaya. Wato shi zakin ta saka shi ya yunƙuro ya damƙi barewar nan da take shan ruwa a tafki ba tare ta san da zuwansa ba ta bayanta. Sannan ta dawo kan wani yaro ɗalibi da malami, shi ma malamin hotonsa daban yake, haka ma ɗaliban, amma da ta haɗa sai gashi malamin ya riƙo hannun wannan yaron yana nuna masa yadda ake karatun ayoyin Alƙur'ani a littafi mai tsarki, wanda zaka rantse idan ka gansu dama karatun suke yi tare, ba wai magic plan bane. Tana gama haɗawa ta miƙa wa alƙali ya gani, sannan ta juya wa mutane su ma suka gani. Tuni gurin ya soma hayaniya kuwa, domin mutanen da suka yarda da hotunan farko na Haidar yanzu sun ƙara fahimtar cewa sharrin na'ura mai ƙwaƙwalwa ne. Mai da kwamfuta ɗin ta yi cikin jakarta, sannan ta gyara zaman rigar ta lauyoyi, ta ci gaba da faɗin, to wannan ita ce shaida ta, ya mai shari'a, ta kin amincewa da jabin hujjojinsu. Idan kuma ana tantana akan shaidar da na bayar akan su Hashim, to a je magistrate court a yi bincike, na san za a tabbatar a kuma samu shaidar abin da na faɗa, wataƙila ma a samu ƙari akan hujjojin da na faɗa. Da kuma wannan ne nake roƙon kotu da ta yi fatali da waɗannan hujjojin da Barista Lawan ya kawo, sannan kuma ya min shari'a, ina buƙatar kotu ta bani damar gabatar da shaidata ta farko a wannan zaman. Kotu ta baki dama, in ji alƙali. Juyawa ta yi ta ce, Malam Sunusi, bismillah. Wanda ta kira da Malam Sunusi ya iso matsayarsa. Duban alƙalin ta yi ta ce, ya mai shari'a, wannan shine Malam Sanusi Bakanike, wanda shine a ranar da aka kama Kaftin Haidar ɗin, Kaftin Bala ya je ya ari motar shi Kaftin Haidar ɗin da zummar zai je ya ɗauko shi ya gyara masa motarsa. Dakatawa ta yi da bayaninta a sanin ta furta, ko da yake waƙa a bakin mai ita ai ta fi daɗi. Don haka Malam Sanusi Bakanike, ko da son sanin me haɗinka da Kaftin Bala da kuma Kaftin Haidar. Malam Sunusi Bakanike ya fara da faɗin, to a hakikanin gaskiya dai ni ne bakaniken dukkan wasu motoci da ke cikin barak ɗinsu. Muddin suka samu matsala to ni ne nake zuwa gyara musu, muddin suka kira ni a take nake zuwa, sai dai ko wani uzurin ne ya kama ni. Gyaɗa kai ta yi ta ce, ko za ka iya tuna wace rana da wani lokaci Kaftin Bala ya zo ya ɗauke ka a kwanan nan domin ka gyara masa motarsa ta samu matsala kamar yadda ya shaida wa Kaftin Haidar ɗin? Shiru Sunusi Bakanike yayi yana tunani, kamin daga bisani ya girgiza kai ya ce, anya kuwa bana tunanin ya zo guri na gaskiya da batun gyaran motarsa a kwanan nan, don zan iya cewa a rabon da na gyara wa yallaɓai Kaftin Bala motarsa tun tsohuwar shekarar 2019 ta ƙare. Murmushi ta ce, kenan idan na fahimce ka bai zo ya ɗauke ka ba domin ka yi masa gyaran motarsa a ranar 8 ga watan da ya shige kamar yadda ya ce ko? Ya ce, eh, haka nake nufi gaskiya. To shikenan, za ka iya komawa mazauninka. Yana barin gurin ta duba alƙali ta ce, ya mai girma mai shari'a, kamar yadda bincike ya nuna a ranar da aka samu gawa a motarsa, to kuma a ranar ne shi Kaftin Bala ya zo ya ari motar tasa da sunan zuwa ɗauko mai gyara sakamakon motarsa da ta samu matsala kamar yadda ya faɗa wa Kaftin Haidar ɗin. Kuma gashi mai gyara ya ce bai gan shi ya zo ba. Sannan kuma a ranar ne aka ƙara tsananta bincike wajen ganin fitowar Fadila, wanda ta kai har an ɗauko polis a ranar ana bincikar kowane but na motar da zai fita a barak ɗin. Ina so alƙali ya san wani abu. Lalle fada a ce Kaftin Haidar ya san shine yayi wannan kisan, babu yadda za a yi a ce kai tsaye ya zo gurin da ake binciken but ɗin motoci alhali ya san da gawar a ciki. To kaga kenan sakamakon cewa Kaftin Bala shine ya fitar da motar ya dawo da ita, sai kuma Kaftin Haidar shi ma ya ɗauke ta da zimmar sake fita da ita. A wannan ne aka kama shi. Kun ga kenan akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amari. Na farko, ko dai shi Kaftin Bala da ya fita da motar shine ya ajiye ta inda wani ko wata ya san yana da alaka da ita marigayiyar, Har kuma ya samu nasarar saka masa gawar a cikin but ɗin motar da yake tsammani tasa ce, ko kuma shi Kaftin Bala ɗin ne da kansa ya yi kisan ya saka gawar a ciki? Kun ga wannan ma ai abin dubawa ne. Da sauri Barista Lawan ya miƙe ya ce, "Objection, my lord. Ya fa kamata Barista Tafisu ta daina wannan jaye-jayen haka marasa tushe. Shin har ta yaya ma za a ce daga aron mota za a nemi laƙabawa ma'arin motar kisan kai?" Alƙali ya ce ƙorafi bai karɓu ba. Nan barista ya koma ya zauna. Alƙali ya ce, "Barista, ci gaba da yin bayaninki." Murmushi ita dai barista Tafisu ta yi, don ta lura Barista Lawan ya soma tsoro ne akan kallon da ta yi masa. Gashi sai faman huci yake yi. A ranta ta furta, "Sorry Barista Lawan, Hausa ai sai ɗan Hausa. Law kuma sai ɗan law. Ni da kai mu zuba mu gani. Na gode ya mai shari'a." Abinda Tafisu ta faɗa kenan tana mai ɗan risinawa a salon girmamawa. Bayan Sunusi ya koma mazauninsa kamar yadda aka umarce shi, ci gaba ta yi da furta, "Yanzu kuma zan gabatar da shaida ta ta biyu, wacce ita ce Saratu, wacce aka fi sani da Sara, kuma babbar ƙawa ce ga marigayiya Fadila ta kud da kud." Alƙali ya ce kotu na son ganin Sara. Haka Sara ta iso gurin, idanun Kaftin Bala gaba ɗaya a kanta, amma sai ta yi uwa bata lura ba, sai ma kallon Kaftin Haidar take yi cikin tausayawa da karyewar zuciya, sannan ta maido da kallonta ga Barista Tafisu tana mai jinjinawa ƙoƙarinta sosai. Matsowa Barista Tafisu ta yi ta ce, "Malama Sara, ko za ki iya faɗa mana tsawon iya adadin lokacin da kuka ɗauka kuna abota ke da marigayiya Fadila da inda kuka fara haɗuwa da ita?" Sara ce ta amsa da faɗin, "Eh to, akalla za mu kai kusan wata 4 da fara abota da ita, wacce a wata 4n nan da muka yi muna jin ta ne kamar shekara 4. Saboda ƙarfin shakuwa da ta shiga tsakaninmu, mun zama tamkar 'yan uwa na jini, komai tare muke yi, zan ba ta shawara, ita ma ta bani shawara, haka dai muke gudanar da rayuwarmu. Sannan kuma mun fara haɗuwa da ita ne a Army Barrack ne na su Kaftin Haidar." Gyaɗa kai Tafisu ta yi alamun amsawa, sannan ta ci gaba da faɗin, "Na san ba za ki rasa sanin abin da ke tsakanin Kaftin Haidar da marigayiya ba, na dangane da soyayyar da take masa, duba da abotakar da ke tsakaninki da ita. To shin kun samu nasara ne akan amincewa da soyayyarta a gare shi, ko kuwa aka san hakan?" Ajiyar zuciya Sara ta yi sanin ta ce, "Tabbas haka abin yake, ƙawata Fadila ta so Kaftin Haidar matuƙa a rayuwarta, to sai dai kuma aka yi rashin sa'a ita ɗin ba ta gabansa. Duk da bin diddigin soyayyarsa da take yi, hakan bai sa ya kula ta ba, har Allah ya karɓi ranta ta sanadiyar kisan da aka yi mata. Kenan ba kya ɗaya daga cikin mutanen da suke zargin shi Kaftin Haidar ɗin ne ya aikata kisan kan, kamar yadda sauran mutanen gari ke zato?" Kai tsaye ta ce, "Tabbas haka ne, ni bana ɗaya daga cikinsu." Dubanta Tafisu ta yi sosai sanin ta ce, "Saboda me kika faɗa haka?" Ta ce, "Saboda na san haka baya daga cikin halayensa, wato kisa. A ɗan zaman da muka yi da shi a barrack na fahimci haka." Gyaɗa kai Tafisu ta yi sanin ta sake cewa, "A ranar da aka nemi Fadila aka rasa, bincikenmu ya nuna kuna tare da ita a ranar, shin haka ne?" Sai da Sara ta dubi Kaftin Haidar sannan ta mai da kanta ƙasa ta ce, "Eh, haka ne." Barista Tafisu ta ce, "A ranar babu wanda kika ji yayi maganarsa da sunan takura mata da yake ko kuma barazana a cikin rayuwarta ko kuma ya shigo gidan a wannan lokaci?" Sara ta amsa da cewa, "A'a barista, babu ko ɗaya a ciki." Tafisu ta furta da faɗin, "To Malama Sara, na gode." Juyawa ta yi gurin alƙali ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, yanzu dai babu wata kwakwarar hujja da za ta nuna cewar shigar Kaftin Haidar a gidan Fadila shine ya kashe ta. Idan kuma har akwai mai shaidar hakan, ya fito ya yi bayani, kotu na sauraron sa." Tsit gurin ya yi kamun daga bisani alkali ya dubi Barista Lawal ya ce, "Barista, ko kana da abin faɗa?" Miƙewa tsaye Barista Lawan ya yi daga nan inda yake tsayin ya ce, "Ba da abin faɗa ya mai shari'a. Amma ina sake roƙon kotu ta ba mu damar sake bincike kamun zama na gaba." Bayan Tafisu da Sara sun koma mazauninsu, alƙali ya ci gaba da rubutunsa. Kamun daga bisani ya ɗago ya ce, "Kotu ta ba ku dama ta ƙarshe wanda kowa zai kawo shaidarsa ya bayar a zaman da za mu yi na ƙarshe nan da sati 2 masu zuwa idan Allah ya so." Yana gama faɗin haka ya buga gudumarsa, kowa ya miƙe tare da faɗin kotu. Bayan an fito ne 'yan sanda suka koma da Kaftin Haidar gidan yari, wanda zuciyarsa take cike da mamakin menene ya hana dadinsa zuwa da momi, ko su ma yanzu sun yarda da zargin da ake yi masa. Wasu kalar zafafan kwalla ne suka sarnano a idanuwansa, rusa idanuwan nasa yayi. Dan ji yayi tamkar ana watsa masa barkono a cikinsu. Yayin da a can gefe guda kuma Kaftin Bala ne ya sha gaban Sara gami da tsare ta da idanuwansa, yana wani murmushi ya ce, "Ke yanzu har kina da ƙarfin gwiwar da zaki zo kotu ki ba da shaida a ɓangaren lauya Haidar? Saboda tsabar rashin mutunci irin naki gami da cin amanar ƙaunar da nake miki ko?" Cikin kallon kai asuwa ta dube shi ta ce, "Kai ɗin ka san darajar so ɗin ne, kuma duk wani maci amana a duniyar nan ai bayan ka yake. Tunda har ka manta alkawarin da ke tsakaninmu na aure, yanzu ka guje ni don ka ga wata.
Ni kuma sai ka maishe ni saniyar tatsarka ko? To ka faɗa min akan me zan ci gaba da biye maka kana ɓata min lokaci a rayuwa. Gara na je kawai na samu masu sona da gaskiya, kuma idan ma baka sani ba to ka sani, ni tun faruwar abin nan ga Fadila na ji gaba ɗaya bariki ta fice min a kai, don haka insha Allahu da zarar an gano makashin ƙawata an gurfanar da shi a gaban kotu hankalina ya kwanta. Sannan ne ni kuma zan koma gida na roƙi iyayena gafara su kuma aura min kowane ne ma zan amince dan na ga illar bariki. Wata shaiɗaniyar dariya Kaftin Bala ya dinga saki har da kyakyatawa sannan ya furta, ashe kuwa zaki dawwama a bariki baki koma wa iyayenki ba, muddin kuwa kika ce kina nan wai sai kin samu makashin Fadila. Lallai kam wahala bata kare miki ba 'yan mata. Kallon banza kawai ta yi masa ba ta furta masa komai ba, ta zagaye shi ta wuce tare da shiga motar tafi su wacce take jiranta tun ɗazu. Daman sa Abbas har sun wuce asibiti don su sake dubo jikin Daɗi. Tana shiga Tafis ta tada motar suka wuce. Tana son tambayar ta mai Kaftin Bala yake ce mata, amma sai ta yi shiru. Koma dai yaya ne, tana ji a jikinta nasara a gare su take. Haka suka tafi suna ƙara tattaunawa akan shari'ar har ta sauke ta a ƙofar gidanta, sannan ta juya akalar motar ta zuwa asibiti. To alhamdulillah, kawai ta je ta samu Daɗi zaune a cikin ƙarfin jiki, su Momi na gefensa. Duk da daman Abbas ya faɗa musu yadda zaman shari'ar ta kasance a yau, amma har yanzu damuwa bata bar fuskar su ba, sai zuwan tafi su ne ta ƙara ƙarfafa musu gwiwa sannan suka ɗansa kiransu. Da isha'i aka sallamo Daɗi dan shine ya matsa akan hakan. Ko da suka dawo gida a daren mutane suka yi ta shigowa suna wa Daɗi ala kyauta gaba da kuma yi musu fatan alkhairi ga Haidar dan ganin gaskiya ta fito. Kusan sati 2 kenan da faruwar hakan, Daɗi ya warke sumul, san bai da kanjiki dan har yana zuwa aikinsa. Kuma sun yi waya da amininsa Alhaji El Mustapha inda yake ce masa a cikin satin nan zai shigo gari insha Allah. Sosai Daɗi Muhammad ya yi farin ciki da jin hakan dan sun jima ba su haɗu ba dama. Sai dai sanin gobe ne ake zaman kotu na ƙarshe ya sa kowa a gidan jikinsa ya yi sanyi saboda zallamin yadda shari'ar za ta kaya. Ta fi su ce take ƙoƙarin maganin ta saka musu nutsuwa a zukatansu. Misalin ƙarfe 5 na yamman ranar ne Sara tana zaune a cikin falonta, abin duniya duk ya biya sha mata kai, ji take yi gaba ɗaya duniyar ta mata zafi, kwata-kwata zuciyarta ta ƙi nutsuwa da ta rufe sirrin nan kamar yadda ta ƙudurta. Kunna TV ta yi domin rage wa kanta damuwa. Kwatsam ta ci karo da an sanya wani babban malamin addinin Musulunci a Sunna TV yana wa'azi akan ɓoye gaskiya don jin tsoron wani taliki da kuma irin azabar da aka tanadar wa masu hakan. Tuni Sara ta ruɗe ta gigice har bata san sanda ta zube a gun ba tana kuka ka shirɓan. A zube ta rarumo wayarta ta lalubo lambar Tafis ta fara kiranta. Kusan kira uku ba ɗaga ba, rasa yadda za ta yi ta yi, gashi bata san gidan da Tafisu take ba ballantana ta je, wanda a daidai wannan lokacin Tafisu ta shigo ɗakin su dan dama ta sauka ne amsar wani rahoto da wani yaron ta Usman ta sa ya binciko mata sama da kwana 8 da suka shuɗe. Zama ta yi a gefen gadon nata a gami da dafe kai domin jinsa ta yi mata nauyi. Gashi tun safe Sumi ta je gidan Minat domin taya ta aikin gida saboda 'yan uwan Abbas 'yan Gombe da za su zo. Sauki ajiyar zuciya ta yi bayan janye hannunta da ta yi a bisa kanta, ta janyo wayar ta yi ta taɓa da nufin kiran Sumi sai ta ci karo da miss call ɗin Sara. Sosai ta yi mamakin hakan. Babu ɓata lokaci kuwa ta kira ta, dandanan ta ji Sara ta ɗaga wayar cikin muryar kuka take furta, "Please barista, ki zo gidana yanzu dan Allah. Ina so ne zan buɗe miki wani ɓoyayyen sirri dangane da kisan Fadila. Tabbas na san ko wane ne ya kashe ta domin a gabana ya aikata hakan." Zumbur ta fi ta miƙe tana faɗin, "What? Sara, kin san me kike faɗa kuwa? Kin tabbatar da abin da kike cewa?" Sai kuma ta ji shiru, Saran bata yi magana ba. Ta yi ta faman kiran sunanta amma babu amsa duk da ta ga wayar na tafiya kuwa. Da sauri take furta, "Hello Saratu. Gani nan zuwa gidan naki, yanzu nan zan zo kin ji." Da sauri ta fi su ta katse wayar tara da miki da mayafinta ta fice cikin sassarfa. Kaka Mamani da suka ci karo da ita a falon ƙasa faɗi take, "Ke lafiya?" Amma ina ta fi su bata san ma tana yi ba, da gudu ta faɗa motar ta ja ta bar gidan. A gefen titi kuwa wanda wasu cikin yaran Kaftin Bala da suke tsimayin fitowarta. Nan fa suka rufa mata baya a cikin motar su. A guje suke bin motar tata domin cika aikin mai gidan nasu a kanta. Gudu yaran Kaftin Bala suke yi sosai, amma sun gaza cimma tafi su sakamakon ita ma motar tata da ta sakarwa wuta sosai, sannan ga wasu motoci guda biyu da suka shiga gaban su. Kiran Bala suka yi, nan da nan kuwa ya ɗaga tare da furta, "Kun same ta dai ko?" Ogan cikinsu ya ce, "Ƙwarai koyan labai, sai dai tana son tsere mana wallahi, don yanzu haka goslo ma ya ƙara riƙe mu." Da wata tsawa Bala ya furta, "Jakunkunan banza kawai.
Kada ku kuskura ku bari ta silale muku, wallahi kun ji ma na faɗa muku. Sanin kanku ne tun tsawon yaushe ne muke dakon fitowarta ita kaɗai daga gidansu. Kuma yanzu gashi mun samu dama, kuke son ku kuma damar ta kubuce mana. To wallahi ku tabbatar da kun kawo min ita yanzu yanzun nan kamar yadda na umarce ku. Nan ya ja wani dogon tsaki sannan ya kashe wayar. Nan da nan kuwa suka ƙara wa motar su wuta, uwa za su tashi sama. Sai gashi nan da nan har sun wuce motocin nan guda biyu na gaban su. Uwa wata walƙiya suka dawo bayan motar tafi su. Wanda a daidai lokacin ne suka zo daidai kan danja. Kuma har da 'yan sanda a gurin saboda wani mummunan go-slow da aka hada. Ta fi su ta kagu a bada hannu ko ta wuce, dan ji take yi uwa ta yi tsuntsuwa ta ganta a gidan Sara, kuma sai ƙara trying wayar da take yi, amma suna faɗa mata cewa babu wadataccen network. Cikin ikon Allah ana ba da hannu ta samu nasarar sake figar motar da ta wuce, yayin da yaran Kaftin Bala suka rufa mata baya. Suna gab da shan gaban motar ta suka hangi wasu shakop suna duba ababen hawa marasa numbers. Suna gani har suka iso kan motar tafi su, kuma suka samu nambar a jiki suka bata umarnin wucewa. Su ma suka iso kan tasu suka fara dubawa kafin su samu suka wuce. Sai dai kash, abin haushi da takaici, sun rasa gane cikin tituna guda biyun nan ina ta bi, dan ɗaya titin shine zai kai ka barak na sojoji, ɗayan kuma shine zai kai ka unguwanni da dama. To a cikin su sun rasa wanne za su bi. Dukan siyarin motar suka yi cikin bakin ciki da takaici tare da tunanin mafita. Ita kuwa ta fi su a daidai ƙofar gidan Sara ta kashe motar, sannan ta fito cikin sauri-sauri ta shiga gidan. Cikin sa'a kuwa ta samu Sara a cikin falonta. Sara na ganin ta ta miƙe ta riƙo ta, har lokacin hawaye ba su bar idanuwanta ba. Ta fi su ta hau tambayar Sara, wai menene ya faru ne? Ina ta kiran waya na ji ki shiru. Duk kin sa hankali na ya tashi. Cikin share kwalla Sara ta ce, ki yi haƙuri barista, network ne ya riƙe ni, amma tun daga shi yanzu kin zo hankali na ya kwanta sosai. Kamo hannun tafi su ta yi suka ɗosana a gefen gadonta ta ce, Sara, me kunne na yake jiya min ne da kika fara faɗa min a waya game da kisan Fadila? Dama kina nufin wai kin san wanda ya kashe ta amma baki faɗa min batun farko? Me yasa? Mikewa Sara ta yi ta leƙa wajen gidan nata, sannan ta rufe ƙofar falon ta dawo gaban Tafisu ta zauna gami da aza hannuwanta akan na Tafisu. Ta kuma riƙe hannuwanta gadagam ta matse su cikin nata. Bayan goge ƙwallon da ta yi, ta ɗago ta dubi Tafisu ta ce, dole na ji tsoron bayyana miki hakan barista tun farko, domin kuwa na san muddin wanda ya aikata hakan ya san na san shine yayi kisan, to tabbas ni ma ba zai bar ni a raye ba. So sai Tafisu ta zuba mata ido tare da furta, kina nufin kenan wanda ya aikata kisan bai ma san cewa kin sani ba? Ai barista ko da wasa wallahi bai sani ba. Shiru Sara ta yi ta nisa kamun daga bisani ta yi ajiyar zuciya ta tsira wa Tafisu ido tare da furta, za ko ki yi mamakin cewa idan na ce miki Kaftin Bala shine ya aikata kisan kan Fadila. So sai Tafisu ta girgiza da jin hakan, sake fiddo idanuwanta ta yi ta zuba su akan Sara cikin tsantsar mamaki ta ce, Kaftin Bala fa Sara kika ce? Sara ta ce, ƙwarai kuwa shi. Nan take Sara ta kwashe gaskiyar lamari tsaf ta shaidawa Tafisu tun daga shirin da suka yi na kiran Kaftin Haidar a gidan da zummar inji Kaftin Bala har kawo fitarsa daga gidan da kuma shigowar Kaftin Bala ɗin gami da kashe Fadila da yayi. Kwata-kwata Tafisu ta kasa magana saboda tsabar mamakin da ya kashe ta. Ta yaya dan wannan abin ya faru kuma bai kai ga gasgatawa ba har ya kai ga aikata kisa? Ji ta yi Sara ta ci gaba da cewa, wallahi barista ina tsoron na mutu da wannan gaskiyar al'amarin ba tare da na bayyana ta ba, Allah ya kama ni da wannan haƙƙin. Ina ji ina gani a hukunta mutum ba da haƙƙinsa ba. Shi yasa kawai na faɗi gaskiya, ko ma me zai je ya dawo ba zan damu ba. Dagowa ta fi su ta yi ta ce, hakika Sara na jinjina miki, na sara miki. Dan ba ƙaramin taimako kika kawo mana ba wajen ganin mun kawo ƙarshen wannan shari'ar. Sai dai ko matsalar ita ce ba ni da wata hujja da zan je kai tsaye na tunkari kotu na ce Kaftin Bala shine ya kashe Fadila. Kin ga kuma rashin hujja a bayyana haka ba mai tasiri ba ne duk gaskiyar al'amari. Kuma kin ga lokaci ya ƙure, gobe ne za mu zauna zaman ƙarshe a court. Sara ta ce, babu matsala in dai dan wannan ne barista, sai dai fuskantar hakan da za mu yi gaba ɗaya zai zame mana barazana a dukkan rayuwar mu ni da ke gaba ɗaya. Don hakan yana daidai da sayar da ranmu. Kamar yaya kenan Sara? Ban fahimce ki ba, me kike magana a kai? Ina nufin Kaftin Bala yana da CCTV kamara a gidansa wacce take haska ko'ina a cikin gidan nasa. Idan muka same ta, ta wadace mu shaida, ba wai sai mun ce komai ba a kotu. Cikin sauri Tafis ta ce, to yaya za mu yi kenan yanzu Sara? Miƙewa Sara ta yi ta ce, ai yanda na niyyar taimakawa babu fashi sai na yi. Ke dai tashi mu je kawai, ni na san yadda za mu yi. Nan da nan ko Tafisu ta miƙe suka fito tare da shiga motar ta suka nutsa cikin barak ɗin.
Sara kuwa na ta guda mata hanya har suka iso daidai ƙofar gidan da Kaftin Bala ya ajiye marigayiya Fadila. Sosai Sara ta yi mamakin ganin motar Kaftin Bala a ƙofar gidan, ga kuma gate ɗin gidan a buɗe. Daga nan nesa inda Sara ta sa Tafis ta yi fakin motar take hango hakan. Duban Tafis ta yi ta ce, "Kin ga ɗan muguwar mutumin yana gida yau kuma." Tafis ta ce, "To yanzu ya zami?" Sake duban gurin Sara ta yi, ta ga wata mota ta zo ta yi fakin daidai ta Kaftin Bala, sai wasu matasa su uku suka fito a motar suka shiga gidan. Sai da suka yi kusan minti 10 da shiga sannan Sara ta dubi Tafis ta ce, "Barista, bar na je ni kaɗai, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na fito da kamara ɗin nan yanzun nan." Cikin ƙasa da murya kamar yadda Sara ta yi mata magana, ita ma Tafisin ta mayar mata da cewa, "Ki bi sannu, Allah ya taimaka mana." "Amin," cewar Sara. Nan ta fito tare da shaidawa Tafisu ta rage hasken cikin motar ta kamun ta dawo. Hakan kuwa aka yi. Tafisu na ta binta da kallo har ta shige gidan. Addu'a Tafisu kawai take yi a ranta akan samun nasarar su. Cikin sanda Sara ta doshi falon gidan da sauri ta laɓe jikin bayan ƙofar falon. Jin muryan Kaftin Bala ɗin na ta tashi, ga alama faɗa yake yi. Sai da ta saurara sosai sanin ta ji yana faɗin, "Wannan ai rashin sanin aikin kai ne, ta yaya ma yarinya ƙarama za ta yi mana wasa da hankali, kun gagara kamo ta. Ku fa sani cewa barista Tafisu ɗin nan barazana ce a gare mu, gashi kuma kun yi mana asarar target ɗinmu da muka tsara a kanta. Babu damar kuma sake zuwa gidansu kai wani harin, tunda su waɗancan sun yi sanadin da aka kama su. Kuma tun daga lokacin na ji labarin Kaftin Abbas, ɗaya matsiyacin, wai ya saita sojoji a gidan, yanzu su ne ke musu gadi ta ko'ina, babu hanyar shiga. To yanzu ya kenan tunda kun riga kun ɓata mana aiki?" Gabanta ne ta ji yayi wani mugun bugawa, wato target ɗin Bala kenan yanzu akan Tafisu yake? Wai shi yaushe zai gane gaskiya ɗaya ce da tsoron Allah a rayuwarsa? Da sauri ta sake lafewa lokacin ta ji yaran Kaftin Bala ɗin suna ta bashi haƙuri, shi kuma ya ce su fice masa daga gida. Kin tashi suka yi akan sai ya biya su sauran kuɗin aikinsu. Aiko sai jin gudu ta yi, ashe bindiga ya fiddo a jikinsa ya nuna musu barazanar harbi idan ba su fita ba. To abin da ya sa kenan suka fito a guje, shi ma ya biyo su. Da gudu suka faɗa motarsu, kamun ya dawo ita kuma Sara har ta yi wuf ta faɗa falon kai tsaye inda kamara ɗin nan take a can saman bango a sakale a bayan labule. Ta je ta ciro kenan ta ji motsin shigowa, alamun Kaftin Bala na shirin dawowa falon, domin ta ji surutunsa da zage-zagensa da yake ta bankawa yaran nasa. Garin sauri wajen saukowa daga hannun kujerar da ta taka, ta cizge labule yayin da karfen labulen ya faɗo ya bugi plasma ɗin da ke jikin bangon ɗakin, wanda TV ɗin ta bada sautin ƙara. Bayan faɗowa ƙasa da ta yi ta tarwatse, tuni gabanta ya fara dukan uku uku, numfashinta na neman ɗaukewa. Domin hango Kaftin Bala da ta yi a ƙofar labulen falon ya kusa isowa ciki, ga bindigar sanan tsirara a hannunsa. Ita kuma ga ta tsaye da kamara a hannunta ta rasa mafaka. Tuni ta ji fitsarin tsoro ya cika mata mara fam, domin ta san yau kam rayuwarta ta zo ƙarshe. Watan ajalinta ya kawo ta ita ma gidan kamar yadda ya kashe Fadila, ita ma ta san yau a gidan za ta mutu. Rintsa idanuwanta ta yi ta rasa me za ta karanta, addu'a kawai take yi a gigice a cikin ranta. Babu zato ta ji ƙarar tashin sautin ringin ɗin wayar Kaftin Bala ya karaɗe gurin, wanda hakan ne ya bata damar barin jikin bangon uwa walƙiya ta ɓuya bayan kujera. Tana jin daga nan inda take yana ɗaga wayar a masifa yana furta, "To me kuma zaka dame ni? Ka tashi kawai ka turo min mutanen da ba su san aikinsu ba. Wannan ai tozarta ni kake neman yi, kawai malam ka bari zan neme ka, ka bar ni zuciyata ta samu nutsuwa daga ɓata min ita da kuka yi." Abin da ta ji ya ce kenan gami da katse wayar. A haka ta ji ya taho har ya ƙarasa isowa cikin falon. Tsayawa ya yi galala yana kallon irin ta'asan barnar da ke gabansa. Ci gaba ya yi da kallon fashasshiyar tibin da ke gabansa. Dago idanuwansa ya yi ya mai da su daga inda tibin ta faɗo. Zuciyarsa na masa wani bugu. Haka nan ya ji jikinsa bai bashi ba. Aikam da gudu ya isa gurin gami da hankaɗa labulen da ke jikin TV ɗin inda kamara ɗinsa yake. Ai nan da nan ya ji gabansa ya wani buga. Waye wannan wanda yake son tozarta shi? Wane ne wanda yake son ɓata rayuwarsa? Wane ne wannan da yake son ganin bayansa? Kuma wane ne yake son ganin ƙarshensa? Wane ne wannan da ya zo har ma'ajiyar ɓoyayyen sirrinsa wanda ba kowa ne ya san da shi ba? Shi kansa ya san duk duniya ba shi da wanda ya san inda kamara ɗin nan yake face mutum ɗaya. Kenan hakan na nufin Sara ce ta shigo ta ɗauke ta? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan